To, yau ga maza dai sai a hankali. Bari in kira renin waɗannan ma in jiya tana ina ne. Yauwa, ta shiga.
Hello?
Baby.
Ya aka yi ya garin?
Lafiya lau wallahi. Kina ina ne aka yi na ta jin ƙara?
Wallahi ina International Rigasa International Airport.
Ya? Rame?
Rigasa International Airport.
Ya wajen nake jin ƙara da yawa ne haka?
Eh, to bari in muka gama kwatin zan kira ka yanzu.
Ok, to. Eh, ki kira ni da Allah. Ki kira ni, akwai magana. Rigasa International kuma. Oh, baby. Hello.
Hello. Ɗazu ba ka ji na sosai ko?
Kin ga yanzu ina jin ki ai normal. Eh, kika ce min kina ina ɗazu?
Wallahi muna garden ne, muna can wajen Rigasa International Airport ne shi yasa.
Rigasa International Airport.
Eh mana, baka san shi ba.
Akwai filin jirgin sama ne dama?
Sosai ma, kai baka sani ba.
A'a, ni ai jirgin ƙasa na sani a Rigasa.
A'a, akwai na sama, baka sani ba.
Okay.
Ko dai baka yawo ne wai?
Ah, no. Shi kina yi.
Kana ina ne?
Ah, ni ga ni nan zan karɓi biza na da zan yi tafiya. Zan je America, in je London, in je Switzerland, in biya ta Korea, daga nan biyo Pakistan. Eh, zan biya China. Eh, daga China zan zo Switzerland. Daga Switzerland sai in dawo gida Najeriya. Me kike so in zo miki da shi ne?
Kai ko wannan ƙasan da ka lissafo haka? Da kai kaɗai?
To kin san mutum mai business haka dole ki ga ina ta yawo.
Kai, ni fa ban yadda ba.
Eh, ba ke da ba? Banziya, ƙarama, ƴan ƙarya. Kan ni za ki raina hankali?
An yi ɗin.
Allah ya isa. Kawai ta tashe ni ma daga bacci na. Banza. Wai in ban da rainin wayo, in ban da rainin hankali, ki rasa inda za ki ce wai airport, wai Rigasa International Airport.
Wannan gayan fa ya kamo ni, amma akwai wata.